Cewa yana so ya yi aure, yana so in bashi shawara wace mata ce ya kamata shi aura. Yo ai muka diba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu shawaran matan da ya kamata mu aura. Duk wani namiji mai son ya yi aure, Annabi ya faɗa mana wace irin mace ya kamata mu aura. Haka in muka duba su ma ɓangaren mata, Annabi ya ba da shawara wani namiji ne mace kamata ta aura. Abin da zan nuna mana shine hadisin Abu Huraira. Hadisi ne wanda muttafaqun alai, kuma dukkanin ashabu sunan sun fitar da wannan hadisi, rahmatullahi alal jami'. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, wai ana auren mace ne saboda wasu abubuwa guda huɗu. Na hadisin yana nuna mana bi awsafil mar'ati allati yata'allaqu biha an-nasu fi zawaj. Annabi na ba mu labari ne dangane da matan da mutane suka yi himmatuwa da su wajen auren su. Annabi yake cewa limaliha, ko mutum ya auri mace mai kuɗi, in ya ganta da kuɗi shi makalkali mata dan shi aure ta. Annabi ya ce wali jimaliha, wali jamaliha, ko saboda kyawanta, in tana da kyawu ta birge shi, saboda kyawu ya duba ya ce yana son ta da aure. Ta uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wali hasabiha, ko saboda dangantakarta, diyar wane ce, tana da dangi, saboda haka yake buƙata ya aure ta. Na huɗu sai Annabi ya ce wali diniha, Annabi ya ce ko saboda addininta. Amma kai musulmi, kai da kake son ka auri mace ka zamana da ita lafiya, sai Annabi ya ce fadhfar bi zati dini taribat yadak. Annabi ya ce ka zaɓi mace mai addini, ka auri mace mai addini, ita ce wadda za ta taimake ka, ta taimaki rayuwarka. Duk ƙalubalen da ka shiga za ta tsaya tare da kai, kuma za ta ba 'ya'yanka tarbiyya. Mace mai addini, Annabi sallallahu alaihi wasallam fadhfar bi zati din, ka auri. Annabi ya mana zaɓi ma auri mace mai addini. Kuma ai Annabi ya faɗa mana cewa arba'un, Annabi yake cewa mina sa'ada, abubuwa guda huɗu Annabi ya ce suna daga cikin jin daɗi. Daga cikin guda huɗu nan sai Annabi ya ce almar'atu salihah, mutum ya samu mace ta gari, mace ta ƙwarai. Ba kyawu zaka dubawa ba kadai ba, abin da zaka fara dubi shine addini. Addini ake so yayin da za a duban matar da za a aura. To wacce ce mace ta gari? Annabi ya siffanta mana ita. Ita ce Annabi yake cewa wadda in ka kalle ta tana birge ka. Mace ta gari kenan, da ka kalle ta tana matuƙar birge ka, kana son ta, tana birge ka saboda addininta. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in ka ba ta umarni tana ma da'a, da ka ce i tana yi, duk umarnin da ka bata za ta yi ma da'a. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tana kiyaye halin fake in babu kanan, tana kiyaye kanta, ba ta kula wasu maza, sannan kuma tana kiyaye dukiyarka da 'ya'yanka. Wannan ita ce asalin mace ta gari. Annabi dai sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da cewa in za mu aure, in muna so auren mu yayi daɗi, mu auri mace mai addini, mu auri mace mai addini. Wannan shine shawara kenan. In za ka yi aure ka dibi addini, ko da ka dibi kyawo, shi zamanto dai addini shine asali. Shi yasa wasu ke cewa ka guji mace mai tsananin kyau. Mace mai tsananin kyau tana da matsala. Dole da ta dibi madibi ta ga kyawun da Allah ya bata, ta dibe ka, za ta ce wanga bai dace da ni ba. Kuma dai ba za ka samun dai yi mata ganin take yi ko ta rabu da kai, akwai masoya. To Allah ya kare mu.